Wani bidiyo nake so in nuna maku, amma kafin nuna maku, bari in baku labari. Lokacin da na haifa second born ɗina, Hidaya. So dama akwai malamin islamiyyar mu na da da yake dan mun sharing addu'o'i haka. So sai mun sharing wata particular addu'a, ya ce in koya mata lokacin da take fara magana, lokacin da bakinta zai buɗe, ya zamana ya buɗe da wannan addu'a. So sai na yi haka. After some time, lokacin ban fara sharing Islamic abubuwa ba a Instagram, sai na ce bari rubuta addu'ar nan in yi sharing a WhatsApp status ɗina, kila wasu za su amfana. So sai na rubuta a paper haka, sai na rubuta da caption cewa in dai kana son yaron ka ya yi ilimi sosai, ya zamana mai hazaƙa, ka koya mashi wannan addu'a lokacin da bakin shi yake buɗewa. So sai wata ta zo ta ce min, "Anya kuwa? A dai duba." So sai na tura mata aya, na ce ta duba meaning ɗin aya. Sannan kuma shi ƙur'ani ga baki ɗayan shi shiriya ne kuma waraka ce. So koma ba aya ba, kowace aya ka ɗauko ka karanta da niyyar wata buƙata, Allah zai iya biya maka. So a lokacin ban da evidence da zai yi backing up wannan addu'a, sai recently na coming across wannan wa'azin wannan malamin yana faɗin wannan addu'a. I was so happy saboda wannan addu'a tana da matuƙa matuƙa amfani, kuma don Allah ka kuyi wasa da shi, saboda wannan second born ɗin tawa da nake maku magana yanzu, she's 6 years old and masha Allah, she's very smart. Wallahi wannan addu'a ku riƙe ta sosai sosai. Ga bidiyo ɗin zan nuna maku.
Mu yana cewa, wato idan yaro ya fara magana, a laƙana masa faɗan wannan: "Ya Yahaya khudhil kitaba bi quwwa." To za ka ga a rayuwarsa Allah wato zai tashi da azima, ba zai ɗauki abu ya masa, ba zai ɗauki ilimi ya masa rukunsa kai na kashi ba, zai tsaya ya mai da hankali wajen ilimi. Ka san babban abin da yake cutar yara wasa. To wanda Allah ya tsare daga cikin, akwai daga cikin yara wanda za ka ga shi da tunda Allah ya tashe shi, shi babu wasa, an tsaye yake, komai ya ɗauka da gaske yake yi. To wani malamin mu lokacin da muke karatun tafsiri yake cewa shi ma ya ji malamai suna cewa yara in suka fara magana a laƙana musu su rinka faɗan wannan, ya zamanto suna yawan faɗa har su haddace. To sai su zamanto kan cewar Allah Maɗaukakin sarki ya ba su abin da ake nema na riƙe sha'anin ilimin littafin Allah bi kowa da ƙarfi. To sannan Allah ta'ala ya ce wa atainahu al-hukma sabiya, kuma muka bashi hikima alhali yana ɗan ƙaramin yaro.
Khuzul kitaba bi quwwa wa atainahul. In kana son mu je yawo, ka ce wa atainahul hukuma sabiya.
Sabiya.
Ya Yahya. Kai zarɓaɓi gare ka, ka ce khuzul kitaba tukunna, ka ce ya Yahya. Ka ce khuzul kitaba bi quwwa wa atainahul hukuma.
Yana son ta.
Kana son wa?
Mommy.
Ni ma ina son ka, banda. Eh?